Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Sauma'iya take ɗaki take nazari da kuma yanda rayuwar ta gaba za ta zo mata idan ta bar Sa'ad, ga kuma 'ya'yansa a tattare da ita. Haka ta kai yammacin ranar tana jin kayaniyar haɗa kayan da za su tafi da su, da yake ita ba ta mallaki komai da ya wuce sutura ba, kuma ko ta mallaka ɗin ba za ta tafi da shi ba. Ita da ta rasa Sa'ad ma, to menene ya yi mata saura? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Da yamma malam ya dawo da wuri, ga mamakin ta kaza ya siyo mata har biyu, sun sha gashi mai laushi da ya sha kayan kamshi da tafarnuwa da kuma yogurt babba mai sanyi. Da kansa ya leƙa ɗakin, kanta a ƙasa, nauyi da kunyarsa sun cika ta, ya miƙa mata yana faɗin, "Ki ci sosai kin ji, saboda jikin naki ya fi ƙwari." Muryarta a can ƙasa cike da tausayin sa karan farko tun bayar faruwar lamarin. Sannan a hankali soyayyar haihuwa ta fara taso mata, ta ƙara amincewa lalle malam yana son ta, so kuwa ba ƙarami ba. Kulawa yake da ita tamkar wadda ta haifi 'ya'yan sunna. Da ƙyar ta ce da shi, "To na gode, Allah ya ƙara buɗe." Kamar ba ta yi masa laifin komai ba, muryarsa tar ya ce, "Amin, Allah ya miki albarka Sauma." Mamakin ta ya lunku, ta ce, "Amin." Kamar yadda malam ya tsara, Allah ya rufa masa asiri, wani ruwan sama ne mai ƙarfi ya tsinke tun ƙarfe 11 saura. Wannan ya sanya sawu ya ɗauke, kowa ya kule cikin gidansa yana yi wa Allah godiya da saukar da ruwan nan na damuna don sararawa daga zafin da ake tafkawa. Cikin sirri suka kwashe komai cikin dukan ruwan, daga bisani suka sauya kaya sannan suka shiga motar. Malam ya zauna a kusa da direba yayin da 'yan mazan suka zauna a kujerun tsakiya. Gwaggo da Hajiya da Sauma'iya na gidan baya tana ɗauke da Husna. Hajiya na ɗauke da Hassanu kamar yadda ubansu ya ambace su. Bayan ya samu albishir ɗin haihuwarsu kenan, lokacin da suke barin ƙofar gidan, kaf ɗinsu kuka suke yi tamkar masu ban kwana da rayuwa. Hatta malam ya gaza dauriya bare Sauma'iya. Lokacin da suka isa daidai ƙofar gidansa Sa'ad, sai ta saki wani kuka mai sauti tana kallo aka wuce da ita daga makwancin masoyinta kuma uban 'ya'yanta. Duk da suna jinta, amma babu wanda ya tanka mata, kowa yana ji da abin da yake damun zuciyarsa. Lallai gaskiyar masu iya magana da suke faɗin, sabo turken wawa. Tunda direban ya hau babban titin ya fara sharara wani gudu, amma da yake babu wanda yake cikin nutsuwarsa, babu wanda ya iya taka masa birki bare Sauma'iya wadda take ta yi wa kanta fatan mutuwa ko ta huta da takaicin rayuwa. Zuciyarta ta yi nisa da tunanin Sa'ad da kuma tsantsar tausayinsa. Da yake jihar Katsina suka nufa, tunda suka bar cikin gari suka samu sauƙin 'yan sanda, awa 2 da mintuna ya shigar da su garin. Dama motar kaya bata biyo su ba, a wata tasha ta jira sai da safe, domin 'yan sandan hanya ba za su bar su ba. Tafiyar mintuna 18 ta sada su da gidan Alhaji Salisu. Bayan malam ya yi holi da kayan da iyayen Sa'ad suka kai wa jarirai da mahaifiyarsu, ba ƙaramin tashin hankali Sa'ad ya ƙara shiga ba, kuma a lokacin ne ya ƙara tabbatarwa lalle malam yana nan akan bakansa. Kai tsaye wuce ɗakin sai kulle ko ina, sannan ya shiga kuka har da birgima kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Kuka yake mara misali tamkar zai zauce saboda ɓacin rai. Ƙaran haushinsa ko yaran bai samu yayi tozale da su ba, amma ya ƙudiri aniyar sai ya nuna wa malam shi mahaukaci ne.
Akan Sauma'iyya. Masanancin bugun da ake yi wa ƙofar falonsa ce ta sanya shi ya miƙe. Babu ta baba, ya san mahaifinsa ne. Kai tsaye ya buɗe, suna arba da juna ya faɗa ƙirjin mahaifinsa yana faɗin, "Daddy, ban san irin salon kisan da malam yake son yi min ba. Ban san abin da na kashe masa yake min irin wannan ƙiyayyar ba. Yanzu ko dan kyautar da Allah ya ba mu ta tagwaye baya janye mugun ƙudurinsa ba. Wayo Daddy, idan baka ɗauki aniyar ƙwato mini Rukayya ba, ina gab da zaucewa. Har gizo fa take mini, ga yaran ta ce kamar kaki na yi, duka da ni suke kama kuma." Ya isa, Bomboy, Hajiya Rabi ce ta dakatar da shi, sai lokacin ya kula da ita a wajen. Ka kwantar da hankalinka, kamar kayi filo da gawa. Yanzu mun gama komai da mahaifinka, zai je ya samu Alƙali Mas'ud, ka san dai classmate ɗinsa ne. A yanzu zai rubuta sammaci. Ina yi maka albishir, gobe kamar haka kana tare da ruwan ranka da kuma sanyin idanunka 'yan tagwaye. Alhaji Abubakar ya yi murmushin keta sannan ya ce, "Ai ƙaryar banza yake, ba dan na san haƙƙin soyayya ba ai da na ce ka rabu da ɗiyar tasa, tunda ba da ɗanyen gul aka ƙera ta ba. Amma tunda ita ka gani kake so, dole na goyi da bayanka. Haka kawai yarinya mai albarkar haihuwa zai yi mana bukulu? Ina ga ita kaɗai ta isa haɗa mana babban family. Duk da dai na ji labarin Fatima ita ma ta samu rabo. Idan shi daga ƙauye ya zo, to ni cikakken ɗan birni ne, na fi shi sanin ta kan tsiya. Ai shari'a tana da ƙarfin ɗaurawa diyarsa aure ko babu yardarsa. Shi dama za mu rufa wa asiri, amma da yake wahalar da mu. Maza ka share hawayen kai, yanzu nan zan tafi na karɓo takardar, tuni mun yi waya da shi." Yanayin kalaman mahaifinsa sun sassauta masa zuciya tare da wani sabon ƙarfin gwiwar samun nasarar da yake fata. Ya koma ya zauna da bas a kujera sannan ya ce, "Idan har hakan ta faru, na san na yi dace da iyaye masu son ganin farin ciki na. Na gode muku, mom da dad. Yauwa Bomboy, ka nutsi kaji, ka nutsa wa zuciyarka, insha Allah komai zai wuce. Bari na je kada ya rufe gidansa." Alhaji Abubakar ke maganar ya juya ya ratse ta gefen matarsa ya fice. Hajiyan ta sake faɗin, "Na san halinka na naci, ka yi baccinka sosai, ina guje maka faɗawa tarkon ciwon zamani. Ka zamo namiji duk mace ta su kurkuta ka. Anya kuwa Sa'ad din ne?" Suka dubi juna ba tare da sun sake faɗin komai ba ta fice daga ɗakin. Misalin ƙarfe 10 na safe Alkali Mas'ud ya fito kotu domin sauraron shari'ar da zai yi na ranar. Tuni Sa'ad da mahaifinsa sun bayyana har da Hajiya Rabi. Ga mamakin su babu wanda suka gani mai kama da Malam Musa. Lamarin ya kwance musu kai matuƙa. Bayan an saurari shari'ar farko tasu aka kira nan ma bayan babu Malam Musa. Hakan ya dugunzuma zuciyar alkali. Cikin ba da umarni ya ce lalle a je a kirawo masa Malam Musa a sake kai masa wani sammacin, kotu tana son ganin sa a gobe. Alhaji Kwangila da iyalansa suka fice daga kotun duk gwiwoyinsu a sace. Suna shiga mota Sa'ad ya soma magana cikin rauni, "Na rasa mutum mai gardama da ra'ayin riƙau kamar Malam Musa. Idan halaye na sun hana ya bani diyarsa, ai na daina duk abin da yake tuhumata da shi. Daddy, idan fa ba mu yi da gaske ba, wannan mutumin zai rusa min rayuwa. Da gaske nake. Rukayya ita ce linzamin rayuwata da ma nutsuwa da kwanciyar hankali na. Ina son ta da yawa, Dad." Ya rushe da wani irin kuka tamkar ƙaramin yaro. Alhaji Kwangila ya doki sitiyarin da yake tukawa yana faɗin, "Gaskiya Malam Musa yana bani ciwon kai. Kai wai wani irin so ne ya mayar da kai sauna? Ina da kakiyar zuciyar sojojin da kake da ita? Kai ne fa wanda baya ɗaukar raini. Ta yaya yanzu ka susuce haka? Haba Alhaji, ka mance kai ya gado ne? Ka manta lokacin da za a aurar da ni ga cousin brother na? Kai menene baka yi ba? Ai sai da na shigo hannunka ka yasar da makaman. Ni kam in dai akan lamarin so ne, kowa da yadda yake zuwar masa. Mu bi shi a sannu cikin goyon baya har ya samu damar mallakar soyayyarsa." Da yammacin ranar Alkali Mas'ud ya kira Alhaji Kwangila ta waya. Bugu ɗaya Alhajin ya ɗaga yana cewa, "Allah ya baka nasara, Justice Mas'ud ne tare da kai abokina." Alƙalin ya faɗa. "To yaya aiki, ya aka ji da mu duka?" "Alhamdulillah, dama ina son ƙarin bayani ne game da wanda kake ƙara. An zo nan unguwar taku an tarar gidansa a rufe. Hasali ma jama'ar unguwar sun tabbatar bai yi limanci ba kamar yadda ya saba, tunda sun ce ko yana rashin lafiya baya gazawa wajen halartar masallacin. Ƙarin mamakin kuma an je rumfarsa ta kasuwa sun tabbatar yau babu wanda ya gan shi, haka ba a ga ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba. Wai me yake faruwa ne da su? Ka bincika mana cikin unguwar saboda ba a same shi ba bare a bashi takardar sammaci, tunda kai ka kai masa bai yi serious ba, amma idan ma'aikacin mu ya kai masa zai tabbatar abin ba na wasa ba ne." Alhaji Kwangila kansa ya kwance matuƙa amma bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Ikon Allah, lalle abin da ya hana shi zuwa masallaci ba ƙarami ba ne. Abin da ya sanya ni ma ban sani ba, ka san an tafka ruwa jiya mai yawan gaske, tamkar ba ruwan farko a daminar bana ba, amma wannan yasa na makara ban halarci masallaci ba da asuba. Bari na fita da kaina neman ba'asi." Ya karasa maganar yana miƙewa. Kamar yadda Alkali Mas'ud ya tabbatar masa haka shi ma ya dinga jin amsoshin ga duk wanda ya tambaya. Bayan sun idar da sallar Magariba ne wani ya miƙe ya ce, "Jama'a, shin da akwai wanda liman Malam Musa ya sanar zai yi tafiya ne ko makamancin hakan? Babu shi a sallar asbahi, yanzu ta magaribar ma babu, kuma an ga gidansa a gargame duk da ba kwaɗo ya saka ba, anya kuwa?" Cikin haɗa baki jama'a suka ce, "Mu kan ba mu da labarin wani balaguro, kawai a kira jami'an 'yan sanda a haura ko a ɓalla ƙofar don ganin abin da ke faruwa da su." Cikin haɗa baki jama'a suka ce, "Eh kuwa, hakan ne kaɗai ya kamata." Wasu jama'ar suka faɗa a ruɗe. Jami'an 'yan sanda uku ne suka jagoranci haura gidan ta cikin gidan makocinsa. Wayan babu kowa, babu kayansu. Wannan ya tabbatar tashi suka yi. Jikin matasan a sanyaye suka hauro waje suna faɗin tashi yayi babu wanda ya sani, su kansu makotansu hagu da dama babu wanda ya sani. Abin tambayar, menene yayi wa malam zafi haka? Nan fa jama'a suka ruɗe, kowa da abin da yake faɗa game da ƙaurar malam, lamarin da ya kai ƙololuwar tashin hankalin Alhaji Kwangila. Ba tare da ya sanarwa kowa ba, ya tabbatar shi ya gujewa. Duk cikin yaƙin sunkurin da yake yi wa rayuwar Sa'ad, ya jinjina kai kawai ya tafi gida yana tunanin halin da Sa'ad zai iya shiga bayan wannan mummunan labarin ya shiga kunnuwansa. Tun kafin ya isa falon Hajiya, ya jiyo sautin kururuwar Sa'ad tamkar zautacce yana faɗin, "Shikenan momi, ai yanzu ba mu da sauran dabara, malam ya kashe ni da raina. Da mutuwar ma za ta ziyarce ni da na fi jin daɗi fiye da halin da zan wanzu a cikinsa. A yau rayuwata ta zamo tamkar miya ce babu gishiri, ba dan tsoron gamuwata da Allah ba da babu abin da zai sanya na ci gaba da rayuwa. Ai rayuwa babu Rukayya a ciki ba rayuwa bace. Akan Rukayya na so mu san aure, kuma akan ta na yanke alaka da aure. Wayyo Husna da Hassana, za ku yi rayuwar rashin gatan uba. Ina zan gan ku sanyin idaniyata? Da na san abin da malam yake shirin kulla min, da babu wanda zai iya dakatar da ni shiga cikin gidan. Ni da 'ya'yana, amma ban gansu ba, ban san yaushe zan gansu ba. Tur da wannan mummunar aƙidar malam ta dogaro da hujjojin abin da ya shige. Saboda Rukayya na rabu da duk wasu tarkacen matan da suke so na, saboda ita na yanke alakar duk wani shashanci da nake da mata, saboda ita na daina shan duk wani abu da ke gusar da hankali na, saboda ita." Haba boy, saboda ita zaka daina numfashi ne? Na sha gaya maka ga mata nan kullun kero sabbin kala ake yi. Ka bar masa a barsa, duk tsiya dai sai dai ya aurar da ita ga waninsa ko da bai baka ba. Alhaji Kwangila ne ke maganar yana tsaye daga bakin ƙofar falon yana cikin matsananciyar damuwa. Sa'ad ya dago yana kallon sa, hawaye shaɓe shaɓe ya sake faɗin, "Ba zan iya sake son wata kamar Rukayya ba. Ta yaya zan iya maye gurbin Rukayya da wata? Ba zan iya ba." Cikin karaji ya kai ƙarshen maganar. Hajiya wadda ke cike da tsantsar tashin hankali ta miƙe tana faɗin, "Ga ɗiyar yaya na Alhaji Dukko Kubura, yarinya mai asalin kyau, kai ma ka san tafi Rukayya kyau. Ga ƴar ƙanwata Hajiya Zainab wato Salwa, yarinya mai ilimin boko har masters gare ta, kuma kyakkyawa mai kalar tsada. Ga kuma ƴar babban ka Samira, yarinya da ta mallaki kyau kamar ƴan Larabawa, ga ilimin zamani da wayewa tamkar Baturiya. Kai ga ƴaƴan abokanan babanka nan, rayuwar Turai da kuɗi, me zai hana ba za ka duba wata a cikin su ka aura ba? Ba dan san da kake ikirarin kana yi wa Rukayya ba, me ma za ka yi da ɗiyar malam wadda kullum take sinke kamar sabulun wanka? Ni kam dama na yi shiru ne kawai, amma ana harkar kuɗi da wayewa yaushe? Ka fi duba ka gani, saboda tsabar kinka da mahaifinta ke yi har guduwa yi da ita." Cikin girgiza kai da cije labba Sa'ad ya ce, cikin girgiza kai da ciza labba Sa'ad ya ce, "Babu ruwana da tarkacen 'yan matan da kika lissafa min, duk cikin su babu kintsatsiya mai nutsuwar Rukayya. Domin Rukayya yarinya ce mai kamun kai, ita nake so nake kuma buri, ba zan iya auren ragowar wasu ba." Alhaji yayi jagale kawai kallon sa yake yi, haka ita ma Hajiyan kafin ta ce, "To ai ita ma Rukayyan ta zama sauran." "Rukayya ba saura bace, fil take, ni ne na bare ta a bata, kamammiya ce mai tarbiyya, ni ne na cancanta da zama mijinta kuma uba ga 'ya'yanta." Ganin ya riga ya zauce ya sanya Alhaji ya sulale ya nufi ɗakinsa yana cije labbar rashin cika burinsa kamar yadda ya so nuna wa malam iyakarsa, amma malam ya riga shi nuna masa tasa iyakar. Wasu kwallar bakin ciki suka dinga bin kuncinsa, bai damu ya share ba, ya tabbata dai malam ne yayi nasara a kansa. Da ƙyar Hajiya ta lallaba Sa'ad ta raka shi har ɗakinsa tana faɗin, "Maganar ka gaskiya ce, a yanzu na yarda Rukayya da kai ta dace, na kuma ɗaura ɗamarar taya ka neman ta duk inda ta shiga, kuma ma komai daɗewa ai za su waiwayi gida, tunda dai gidan nasu ne ba na haya ba." Bayan ta fitar ga ɗakin, zuciyarsa da ƙwanyarsa a cakuɗe, bai san lokacin da ya ɗauki mukullin mota ba, sai jin tashin mota kawai suka yi, lamarin da ya ɗaga musu hankali. Suna cike da fatan Allah ya sa ba tafiya neman ta yi ba, ina zai je, ina zai ganta? Kai tsaye tsohuwar mashayar da yake zuwa ya nufa, abin da ya jima rabansa da zuwa ya sha iya shansa na Allah tsine uwar mai ƙarya. Sannan ya sayi katan guda ya sa a cikin motarsa, daga bisani ya tuka motar zuwa gida da yake mai tsadar yake kwankwada, bata cika sanya tambele ba a ƙoƙarinsa na mantawa da halin da yake ciki. Daren ranar ya shiga lissafin 'yan matansa na baya kuma abokan watsewarsa. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyar, guda biyu ciki da falo-falo, guda uku kuma falle ɗaiɗai. Shine gidan da Alhaji Salisu ya sauƙi Malam Musa da iyalansa. Daga Waje akwai ɗakin hutawa da ɗakunan bacci guda biyu a cikinsa. Hajiya da Gwaggo suka ɗauki mai ciki da falon kowa ɗaya ɗaya, yayin da malam ya ɗauki falle ɗaya aka baiwa Sauma'iya falle ɗaya, ɗaya kuma ya zamo babu kowa. Ɗakin shakatawar mai ƙofa a tsoro aka baiwa samarin gidan. Ga wuta da ruwa a gidan, komai yayi daidai, kuma gida ɗaya ya raba su da gidan da alhajin ke zaune da iyalansa. Ƙari akan haka, ya ajiye wa malam kayan abinci wanda za su haura shekara guda ba su nemi wani abincin ba. Washe gari da daddare malam ya tara su gaba ɗaya, muryarsa na rawa ya ce, na tara ku ne a nan domin jan kunne, duk da na san na gina gidana a bisa tushen adalci da soyayyar juna, ina yi muku wasiya da ku ci gaba daga inda na tsaya. Tari ya sarke shi gaba ɗaya suka mayar da hankalinsu gare shi. Cikin fargaba da tashin hankali Gwaggo ce a kiɗime ta fara magana. Malam, wace irin wasiya kuma? Sannu malam, me kake nufi da wasiya? A ruɗe ta jero tambayoyin. Malam ya dube ta cike da tsantsar so da tausayinta, yayi wani irin busasshen murmushi kafin ya ce, kwantar da hankalinki Halima, ai wasicci ba sai mutum ya zo gangara yake bayarwa ba. Abin da yasa na ce wasicci, ina son yayi ta wanzuwa daga nan har bayan raina, har bayan numfashi na kenan. Ba wani abu ba ne illa ku yi riko da zumunci, ku ci gaba da zama a matsayin tsintsiya maɗaurinki guda. Ta haka ne za ku ci gaba da toshe duk wata baraka. Ina umartar ku da kada ku kuskura na ji labari a garin nan game da Rukayya. Duk wanda ya ganta da yara ya tambayi aurenta, ku ce bazawara ce. Idan kuka yi min wannan suturar, kun gama cika burin raina. Kada ku tsangwame ta game da kaddarar ta, komai a rubuce yake. Bawa ba shi da ikon kaucewa rubutun alƙali. Ina fatan kun fahimce ni. Gaba ɗaya suka amsa cikin wani yanayi suna faɗin, insha Allahu, ai fitowar wannan magana tamkan mun luma wuƙa a cikin mu ne. Yawwa iyalina masu zumunci, na gode da karamcin ku. Sai ke kuma Halima. Dam zuciyar Gwaggo ta buga. Bata iya cewa uffan ba, sai ido kawai take bin malam da shi. Ina son ki saurara wa kanki, ba a kanki aka soma ba, bare a ƙare a kanki. Kamar yadda kike jin ke kika haife ta, haka ni ma. Da za a fito da zuciyoyin mu a auna, wanda ya fi shiga damuwa da ni ne gaba da ke. Amma na karɓi kaddara ta cikin tawakkali. Amma ke me yasa ba za ki iya tawakkali ba? Kina nufin kin warware ɗaya daga cikin rukunin imanin ki? Cikin gigita hannunta dafa da ƙirji ta ce, wanne na warware malam? Tuni idanuwanta sun cika tab da kwalla. Yarda da kaddara mai kyau da marar kyau shine rukuni na shida cikin shika-shikan imani. Kin warware ne? Bakin gwaggwana mazari ta ce, a'a, ban warware ba malam, na yarda da kaddara mai kyau da aka sinta. To me yasa kike ta yunkurin yi wa Sauma'iya baki alhalin abin da ya faru gare ta ba halin ta ba ne, kaddara ce? Gwaggo ta mirgina kai cikin rishin kuka ta ce, ni ma na yi tawakkali. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Malam ya saki ajiyar zuciya ba tare da ya sake binta kanta ba, ya dubi sashen da Sauma'iya ke zaune. Tana goye da Hassanu yayin da Husaina ke cinyar ta ƙunshi a wani zani, ya ce, Rukayya, na dawo gare ki tunda ke ce shakundum. Rukayya, me yasa kika sauya daga yadda na san ki? Me yasa a yanzu kika fifita soyayyar wani fiye da mu iyayenki? Me yasa ba za ki sanyaya mana zuciyoyin mu ba? Me yasa kika zaɓi rabuwa da mu akan wanda ko kin aure shi yau da gobe za ku iya samun saɓani da shi har sai mun shiga cikin lamarin? Rukayya, kina neman baƙin cikin ki yayi sanadiyar kashe mu domin ki cika burin ki na auren Sa'ad? Me yasa? Wani kuka mai matuƙar sosa kunnuwan mai sauraro ya turkinaƙe malam har yana neman kifewa. Cikin gaggawa suka rufe a kansa, gaba ɗaya kuka suke kamar ƙananan yara.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.